Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shi wannan shirin namu na Zauren Matasa shi ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika, a wasu lokutan mukan gayyaci matasa ƙwararru a wani fanni domin tattauna tare da su game da abubuwa da ya shafi wato matasa a yau da kullum. Tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗantso, da kuma wato a yau muna tare da baƙonmu wadda za mu yi hira tare da ita. Amma masu kallon mu, kafin in bayyana muku ko wace ce ita, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu daga inda muka tsaya. A dakace mu. Ta masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan dai masu kallon mu kuma masoyan mu kuna nan tare da akwati talabijin ɗinku, domin kuwa har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda kafin mu je hutu takaitaccen lokaci na bayyana muku cewa muna tare da baƙonmu wadda za mu yi hira da ita a cikin shirin namu na yau na Zauren Matasa, kuma ba kowa bace illa face Maryam Abbas Bichi. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Barka dai, Firdausi.
To, da farko dai kafin mu fara hira tamu, za mu so ki faɗa masu kallon mu ko wace ce ke.
To, a taƙaice dai sunana Maryam Abbas Bichi, amma an fi sani na da Maryam Bichi. Ni haifaffiyar jihar Kano ce and na yi karatu na a jihar Kano. Na yi primary ɗina a Federal Government College Kano, da dai na fara primary school ɗina a New Capital nan Abuja. Daga nan kuma na tafi Federal Government College Kano Staff School. Daga nan kuma na tafi Kano Foundation Girls Secondary School Bebeji. Daga nan kuma na tafi Kano University of Science and Technology Wudil, inda na karatun geography. Amma kafin nan na yi remedial studies, College of Arts Science and Remedial Studies. Sannan kuma na yi diploma a Information Technology a Hands-On Institute of Information Technology. Shine dai dan guntun takaitaccen tarihi na. Yanzu haka dai kuma na bar fannin geography, na koma fannin marketing, sana'o'i. Ina fannin dai kasuwancin zamani, wato digital marketing. Yanzu haka ni digital marketer ce, wato mai yin harkokin kasuwancin yanar gizo-gizo, amma ƙwararriya ce a fannin kasuwancin kafafen sada zumunta, wato social media marketing da kuma e-commerce marketing, siye da siyarwa na yanar gizo, da kuma content marketing. Duk dai in ka je ka haɗa ka dawo dai zai ba ka digital marketing.
Kwarai da gaske, kasuwanci ne na yanar gizo gabaki ɗaya. Tabbas, kuma hakan ne yasa dalilin da yasa muka gayyace ki cikin wannan shirin namu domin tattauna tare da ke, musamman ma yadda muka ga wato shafukan ki na yanar gizo da kuma abubuwan da kike yi. To, za mu je ga tambayar mu na farko: me ya janyo ra'ayinki zuwa ga wato koyar da sana'o'i a shafukan yanar gizo kuma da harshen Hausa? Hakan na nufin cewa 'yan arewa ne kike neman wato suke neman wato sabis ɗinki?
Na'am. Eto, da farko dai gaskiya kamar da na faɗa a farin budewa, ni kin ga ba ma ɓangaren kasuwanci na karanta ba ko wani sana'a, harkar business admin ko wani abu. Gaskiya gaskiya lokacin ina makaranta, ina ga shekara 6 ko 7 da suka wuce, around wuraren shekarar 2014, wato 2014, na fara sana'ar hannu lokacin da aka yi wannan ku faɗuwa ta zo daidai da zama, lokacin da aka yi dogon yajin aiki na ƙungiyar ASUU.
Kwarai da gaske.
Bayan an yi wannan strike din, da farko dai ina zaune a gida, an yi sati ɗaya, biyu, uku, huɗu sun wuce haka dai, na ce kai, zaman gidan nan to yayi Yayi yawa.
yawa.
So Allah ya taimake ni sai na zo Abuja hutu gidan sister ta. Da na zo sai muke dan yi hirar abubuwa da haka, sai na je Art and Culture, na yi kallo irin yadda ake sa abubuwan al'adu ɗin nan, su beads, su hotuna, artworks da waye. Abin ya burge na ce kai, maybe dai ko anya ba zan je in koyi wani abu dai na beads nan, kamar wasa dai gaskiya. So then sai na kafin dai a koma school, na samu dai na je na koyi sana'ar bead making, irin wa'annan haka ina yin dan kunne da Da abin hannu haka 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 ina yi, ina dan yi har aka koma strike school, ina yi a school har Ake dan kaiwa har garuruwa, ina kaiwa dan lokacin nan daga school in taso in je in kai, saboda ana yayin lokacin an fara irin abubuwan BlackBerry ɗin nan tun kafin su WhatsApp ma haka su Insta su ƙarfi.
abin hannu. Ƙwarai da gaske.
Muna using BlackBerry channel da irin su DP, muna dan communicating family and friends dai, ana business yan makaranta in yi da yawa. So daga nan dai na picking up passion, na fara samun interest akan harkar da sana'a gaskiya. Haka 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 aka zo aka gama makaranta. To point ɗin da aka zo aka gama makaranta, ina service 2017. To a lokacin shi ma still ina yi, kin gane haka. To irin haka za ga an wani sa'in za a ce za a ɗan yi ɗan ko event haka ko ɗan conference, kin gane, na zuwa a ɗan koyi wani abu related da na san ina sana'a da wani abu da na ji an ce ɗan na small business ko waye, ina ɗan joining, ina shiga dan in ɗan haɓaka wani ɗan sana'ar da nake yi na business.
Sai ki shiga. Ƙwarai da gaske.
Shine farkon sana'ar da na fara. To a wannan lokacin, duk da haka lokacin ina service, akwai wani group da nake da shi da muke kai ciki, group WhatsApp haka na masu karanta littattafai. Irin ana yawan karatun littafi, ana turo TEDx videos da waye. So TED Talk muka fara shirya wani taro haka. Da muka shirya wannan taro na TED Talk, a mun gayyaci manyan mutane irin ƙwararru su ma a fannin su manya-manya. So sai na ji an fa for the first time a lokacin sai na ji an yi maganar technology, business, digital marketing. Sai na zo sai na picking interest tun daga lokacin, wow, this is very good. Ah, kenan akwai hanyar da zan ma iya sai da kaya na su dan bits da nake ba sai na sha wahala ba.
Ba sai kin sha wahala ba.
A nan muka haɗu, sai na samu connection mutanen da suka ɗan je wurin. Akwai irin su Faiz Bashir, su Nasir yan mama, su Abdulbaki Jari na BBC da wa irin. A nan dai kaɗan sa samu connection, kaɗan sa samu contact ɗin mutane. A'a, before you know it, kafin ki ce komi, abubuwa sun fara Haɓaka, irin connection, samun neman ilimi, saboda mun ga san yan group ɗin nan inda nake shi sa nake yawan ba matasa shawara, in dai ka samu connection ɗin mutane, ka ƙoƙari kai ringa building wannan, ka ringa relationship ɗin.
haɓaka. Kai amfani da shi yadda ya kamata.
In kuma kai a matsayin ka na mutum, to mutanen da za su zama a kusa da kai su zama na masu dai yin abin arziki, kin gane?
Kwarai da gaske.
Kuma ka ringa connecting kanka da like minds, irin mutanen da kuke da Ra'ayi iri ɗaya, yana zuwa iri ɗaya.
ra'ayi ɗaya.
So irin wannan na haɗu da shi gaskiya. A hankali a hankali na ringa zuwa events. In na je kuma, I used to be very confident, irin in tambaya ce ko wani abu. Farkon dai abin da ya fara ma fitar da ni bayan a TED Talk, akwai wani abu da aka ƙara shiryawa na Arewa Tech Talk a Kano. Shi ma ina ga 2018 aka yi Arewa Tech Talk. Daga Arewa Tech Talk shi ma ina ga Salihu Tanko ya kasai shi ya yi ya shirya event din. Na tashi na tambaya, na ce ni na yi karatun geography, amma ta yaya zai a in haɗa technology ɗin nan da abin da zai sa ni kuma ina da sha'awar yin kasuwanci? An da tattauna issues sosai, da an tattauna issues ɗin mata, an tattauna issues ɗin matasa. So irin ana ta dai conversation har I think akwai wata Maryam mai Blue Sapphire Hub a Kano, ta yi ta bani wani course haka. Ita ta fara grooming ina, ta zama mai har gobe mentor ɗina ce, tana mentoring ɗina akan yadda zan fara using wayata da to daga nan dai abin dai da kuma mutanen da nake tare da su na fara picking interest. To cut the story short dai, in gaya miki kaɗan da kaɗan, sai na zo na samu opportunity shi ta hanyar wani hub a Kano, wani Dice Box Innovation Hub na su Mr. Idris Dangana da Mr. Aminu Bin. Lokacin nan suka ga interest ina, irin yadda nake son in koyi aikin digital ɗin nan sosai, sai suka ɗauke ni, su ma suna grooming ɗina harkar marketing, suka bani marketer as an intern. Na fara koyan aiki a wajen su, internship. Daga internship ɗin da suka ƙoƙari na shine suka connecting ɗina da kamfanin Facebook, shi kanshi kamfanin Facebook ɗin. Na fara aiki as a trainer. To amma shi ma trainer ɗin aikin contract ne. A haka a haka a haka, duk shekara za su baku target, a ce to fa za ka yi training ɗin mutum small businesses guda 1,000. To a haka dai na fara. I think maybe kika je next question ka ta surutu da labari, za ki ga yadda aka yi na picking up har na ci gaba, har na fara shi Coaching ɗina da nake koyawa, nake horar da ƙananan 'yan kasuwa da ɗalibai akan yadda za su yi sana'arsu akan yanar gizo. Haka dai na picking interest, na picking passion, har na bar da yanzu field in geography. A taƙaice yanzu ma masters ina nake, MBA nake a ɓangaren marketing.
Kwarai da gaske, kasuwanci.
Na ma kin ga ɓangaren, na bar dai ɓangaren da na karanta a jami'a.
Karanta geography gabaki ɗaya. Yanzu kin bi ra'ayinki, kin bi abin da kike so.
So haka dai na abin da nake so din gaskiya, eh.
Haka ake so. To, kamar yadda muka lura a shafukan ki, kin fi karkata zuwa ga mata ne wajen wato koyar da su sana'a, ko me yasa?
Eh to, kamar yadda na faɗa, kinga farkon fara wannan tawa, na rasa yadda zan yi in sami target ina, sai na fara shiga kasuwa, na fara na ce, ah to, mutane ai ba gane turancin nan suke yi ba. Kin gane?
Musamman mutanen mu na arewa.
Yawa, ko kuma ko mutanen ma yanzu ko kina magana, ina magana da ke, ke kin je makaranta, kina da ilimin kina, amma communication in zamu yi ni da ke da Hausar mu zamu yi, sai mun fi gane me muke cewa saboda yaran mu ne.
Kwarai da gaske.
So sai ne coming up da idea, na ce, ah to, bari in ringa fassara wannan content din da aka ba mu daga Facebook da Hausa. So a hankali a hankali kan ce na fara samun audience ina mata haka da mazan ma 'yan kasuwa, irin local commercial markets mu muka yi penetrating ɗinsu, muke koya musu abubuwan nan da Hausa. Shi kuma dalilin da ya sa na ce a'a, ai mata, 'yan uwana mata, saboda na yi ƙoƙari na gano akwai wani problem gaskiya, akwai wani gap, akwai wani like babban bambanci tsakanin matayenmu mu na arewa da kuma matanmu na irin takwarorinmu na wasu bangarori a ƙasar nan.
Ɓangarori.
In kika lura, duk da dai ma yanzu Allah ya sa duniyar ta fara canja, zuwan Gaskiya Media ɗin nan ba ƙaramin taimakawa ya ba, mata sun fara picking up, sun fara ganewa. Amma duk da haka matasa suna buƙatar a jawo su a jiki, mata, ka kuma nuna musu cewar abubuwan nan suna da amfani. Za ki ga yawanci mata kawai su burin su yadda kawai ke ki zauna kawai daga makaranta, da kin ga makaranta sai a miki aure, kin kuma ƙarƙashin namiji. Duk da haka ko kuma komi sai an baki. Wasu kuma da ba su yi auren ba, 'yan mata, za ki ga kawai sun shiga wata hanya ta banza.
Kwarai da gaske.
Kin gane, hanya ta banza, kullum ba ni ba ni, roƙon maza, irin an shiga dai hali, an gama makaranta ba abin da ake, ƙasar mu ba aiki, kin gane? Da yawa ma ana faɗa cewa ayyukan da ake da su, duk inda ka shiga yanzu a duniya, ayyukan da ake da gwamnatocin ƙasashe, ba ma ƙasar Najeriya ba, ba za su yi feeding ɗin population ɗin da ke ƙasarsu ba.
Kwarai da gaske.
Don haka ƙasashen da aka ci gaba za ki ga dogaro da kai ɗin nan shi suke yi.
Kwarai da gaske.
Matasa an tashi kuma dogaro da kai na wannan zamanin namu na karni na 21, wato 21st century. So shine dalilin da yasa ake mu yadda muke koya ganin abubuwa an ci gaba, ƙasa duniya ta ci gaba, ma shi sa nake ƙoƙarin in jawo 'yan uwana mata a jiki da kuma matasa masu tasowa akan su ringa gina kansu. Iya wannan wayar zaka iya amfani da ita kai building kanka, ka samu dan wani abu, ba sai ka jira ko ka shiga wani halin banza ba. So wannan manyan dalilan gaskiya su suka sa na fi karkata a ɓangaren mata domin in wayar musu da kai da kuma tallafa musu dai gaskiya.
Kwarai da gaske, za mu ce kina tallafawa. Ki san mu mata muna buƙatar taimako a kowane lokaci.
Gaskiya. Sosai, sosai.
Za ki ga wasu in suna da wato hanyoyin da ya kamata su bi, amma ba su san yadda za su bi da shi ba. Amma da taimakon irin mutane irin ku, za ki ga cewa mutum ya bi hanyar da ya dace kuma wato ya haɓaka sana'ansa yadda ya kamata. To yanzu kina da wani sana'a da kike yi baya ga wannan sana'ar naki da kike yi na yanar gizo?
Shi kamar da na mai da hankali na a kai gaskiya, basically shine abin da na nutsar da hankali na nake yi. Duk da ina da registered, bayan horar wannan da nake yi, ina da registered business company na da nake ba da irin wannan services din. Bayan horarwa akwai wasu manya-manyan ko businesses ko kamfanika da suke so a ringa musu irin su ko page management haka. So mun ta'allaka akan irin wannan su page management da kuma e-commerce. Muna building din abin da ake kira e-commerce, shafin yanar gizo na siye da siyarwa, kin gane? To bayan wannan kuma ina aiki da wani kamfani, shi ma aikin da nake musu shi ma aikin marketing. I'm a marketer a wajen, ni marketer ce a wurin, kuma aikin digital marketing din nake yi musu. Ina aiki da wani dairy company a ƙasar, kamfanin da ake producing din yogurt.
So bayan wannan, to amma in kika lura, duk dai abin abu ɗaya ne da yake tafiya gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Ni da cewa abu ɗaya ne, wani baya rinjayen wani.
Wani gaskiya a haɗa, Bahaushe ya ce ba a haɗa taura biyu ko a baki ba sa taunuwa.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya haka dai ake ƙoƙari a balancing ɗin. Dole dai tun da yanzu kamar aikin da nake, na riga na yi signing contract da su, aiki nake yi da su, 50% of my time yana tafiya kan aikin da na fara yi. Duk da dai na daɗe kafin fara aikin ina ayi business ina, so bai hana ni ba gaskiya. Kawai dai akwai abin da ake kira balancing, daidaito. Za ka yi ƙoƙari ka daidaita ayyukanka, kai managing ɗin time ɗinka. Time cannot be managed, in ji Bature ko?
Ƙwarai da gaske.
Amma dai sai dai ka utilizing, ka kuma creating balance. Okay, ga abun kowanne lokacin shi, ka kuma ƙoƙari ka maida wanne ne priority, wanne ne kuma ƙasa da priority.
Ka ba wa kowanne lokacin shi.
Kuma gaskiya aikin digital ɗin nan it's beautiful, gaskiya yana da matuƙar kyau, saboda shi zai fi taimaka maka ka yi in ma raba hankalin naka za ka yi.
Tabbas.
Ana son a yi focusing gaskiya, a tsaida hankali, amma shi irin ba kamar a ce kana aiki, misali aikin kamfani, kuma ka tashi, ko kuma kana aikin gwamnati, ka tashi ka tafi shago, kasuwa ba, aikin ga ba za ka iya ba. Amma wannan a wayar ka ne da kwamfutar ka, to kawai sai dan ka dan sa timetable ɗinka, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi.
Ƙwarai da gaske.
Kin ga akwai sauƙi, ba kamar al'amurorinmu na zamanin da ba da dole sai ka yi su ido da ido.
Tabbas, kuma wannan ma zai taimaka wa mutane, musamman ma waɗanda kusan 24 hours suna tare da wayansu.
Sosai sosai.
Kana tare da wayanka, instead ka dinga wasu abubuwa da bai kamata ba, sai ka yi amfani da shi ka nema kuɗi.
Sosai sosai. Ai wayar nan mutane kamar shan data, ni gaskiya ban yadda yanzu a ce in na yi data ko da ta 1,000 ce, sai na yi ƙoƙari na mai da wannan 1,000r ko ta fita 1,000r. Kin gane? So abin da ni shi sa advocacy ina kenan, yawancin kullun jan hankalin da nake wa matasa, amfani da wayannan kullun, ka kalla data ka, I'm sorry, ka je ka kalla video a nan, ka kalla video a nan, ka kalla video. Kuma kai ma baka san kana da wata fikira da Allah ya maka ba da zaka iya zuwa ka nuna ta, kai showcasing a wannan media na.
Ƙwarai da gaske.
In kika kalla da al'amurori suka lalace akan mu, especially in kika ɗau ɓangaren social media, al'amurori sun lalace, sun taɓarɓare, yara ƙanana kai har da manyan ma ba abin da aka sani. In ka kalla yanzu kafar, bari mu ɗauki kafar TikTok da yanzu ta zama abin da aka gama gari da aka fi bayani a kanta.
Gama gari. Ƙwarai da gaske.
Mutane suna ganin ai TikTok lalatacciyar kafa, har wasu suna cewa ai ya kamata a daina TikTok ma a ƙasar nan.
Ƙwarai da gaske.
Kin gane? To amma ba haka ba ne gaskiya. Ni a gani na ba TikTok ba ce lalatacciya, mutanen kan TikTok su ne lalatattu.
Da suke ciki. Ƙwarai da gaske.
In ka ɗauki kafar YouTube ko Facebook, sai a ce ai ni ba na yin Facebook, yan Facebook yan iska ne, yan meme. Shi dai mai kamfanin abu ya riga ya abansa ya ban muku. So ya danganta da kai yadda za ka yi amfani da shi.
Haka ne.
Ban daɗe da fara TikTok ba, ina ga ban fi wata 3 da fara TikTok ba ko 4 na fara ɗan tura ɗora videos ina. Kuma wallahi mutane har sun fa baki ga yanzu comment ɗin da mutane suke yi ba. Wasu kuma za ki ga su ce ai ba zan iya fara komi akan social media ba saboda bani da mutane, bani da followers. Kuma shi ma abin ba haka yake ba. In ka fara ko yaya ne, akwai abin da ake kira algorithm. Kowace kafa tana da tsarinta da aka yi ta. Kin gane? To the more kana yi, you are consistent, wato ka jajirce kana yawan yi, kana maimaitawa, kafar nan za ta recognizing ɗinka, za ta ringa saka content ɗinka da kake wallafawa ga koyaya kankanta followers ɗinka suke. Za ta ringa ɗan maimaita musu shi, ana saka a irin ko ɗan suggestion haka. Ka buɗe kamar shafi irin na Instagram, za a saka a suggestion, mutane wasu har su gani su yi following.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kai ma da kanka, ai shi yasa digital marketing yake da wani irin tsari na kamar haɗaka. Yanzu in kamar blogging kike yi, a blog gare ki, shafin irin rubuce-rubuce na yanar gizo, kamar yanzu ka ɗauka Linda Ikeji. Kaga farko da ta fara shafin yanar gizo ta buɗe, wato website na blogging, tana rubuce-rubuce. So idan kana da shafin yanar gizo da kake ɗan rubuce-rubuce, blogging, in kai rubutu ko kai publishing labarai, za ka iya ɗaukar link ɗin Kin ga sai ka tuttura wa mutane irin su WhatsApp group haka, su status, su irin ko Twitter, su Facebook, ka yi posting, ka ce mutanen ka ka yi sabon rubutu, su je su karanta, a duba.
A je a duba.
A haka haka in ya musu daɗi, su ma ai za su tura ma wani link.
Ƙwarai da gaske.
Haka in YouTube ne kai video ka ɗora, shi ma haka. To za ka yi ta promoting, ba wai ka zauna ba ne ka ce ai ba ni da followers. Followers ɗin su ma neman sa ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Abin da ka wallafa, to za ka yi ta turawa stories yan uwa. Amma kuma banda spamming, akwai abin da ake kira spamming a digital media. Kai aikin ka kawai da kai abu kai ta turawa mutane, kai ta spamming is "Kindly help me repost, repost, repost." Ba haka ba gaskiya. Akwai abin da ake kira kai creating contact list na mutanen da kake ganin suna da sha'awar abin da kake yi.
Abin da kake yi.
Sannan kuma so na san a zuciyar wasu za su fara, "Ah, to ta ya za in ma fara wannan online business din? Ba ni da ko social media marketing ko ma dai yaya ne, ba ni da wani kuɗi ko wani abu." Za ka iya fara with the minimum of kawai data. Me ake buƙata? Kuma kowa dai yanzu ni dai na san sai dai in sharɗi za ka yi, in dai kana da smartphone, kana sanin ya ko mama ce ko baba ko yaya ko yaya ne dai, kana neman na data ne da zaka sa ka je kai ta kallon blogs da waye.
Ƙwarai da gaske Sosai.
So it's enough for investment. Shafin YouTube in ka je buɗe shi free ne, shafin Insta free ne, TikTok free ne. Kawai dai me za ka ringa yi din in ka buɗe?
Sosai.
Shine ka fara zauna kai tunani, kai research. Wasu ma yanzu an zo wani era da ake akwai abin da ake kira knowledge to cash ko kuma monetizing of knowledge, mai da iliminka kuɗi akan media.
Ƙwarai da gaske.
Digital media. Girki kika iya, a'a ɗinki kika iya, ko kuma zane ka iya, ko makeup kika iya, ko kuma dai wani ma wallahi shafin shi, akwai shafin wanda Indomie kawai yake ɗorawa a TikTok, noodles, irin yana ɗora hotunan noodles da waye kawai. Wallahi yanzu ya fara making billions of billions of dollars ma, ba nairas ba. Manya-manyan kamfaninnikan noodles sun fara bashi endorsement deals da talla.
Kin gani.
So it depends on yadda kake so kai utilizing shafin ka akan kafar sada zumunta. Yadda zaka fara, kawai tunani zaka zauna kai, me nake da shi, me zan yi? Akwai hanyoyi da dama da ake iya samun kuɗi akan digital media. Bari in ɗau social media for instance. Na ɗaya, in kina sai da abu, misali abu ke sa su agogo ne ko kaya ne, su atamfa, eh, za ki iya ɗora kayayyakin ki, ki ringa tallatawa, kina ɗan posting, kina ɗan yin raha da mutane, kina zama very social, kina ɗan adding value, hanya ce. Sannan zaka iya zama affiliate. Okay, ni fa gaskiya ban iya ciniki, ban iya kasuwanci ba, Maryam ce ko Firdaus take sai da kaya, sai ki zama affiliate. Firdaus, kayan nan naki ₦5,000 ne, amma da Allah zan ringa miki talla a page ina ko in ringa miki marketing sosai. Ba za ki rage price ɗinki ba, kan mu zo mu ƙara price, amma in 5,000 kike siyarwa, ki bani 5% a ciki ko 10%. In an siyar za ki bani 300 a kai ko 500. You can be an affiliate. Ana irin wannan. Bayan affiliate kuma za ka iya zama social media marketer. Marketer in the sense ka iya ilimin social media marketing sosai. Kin gane? Ka san irin su algorithms ɗin nan, shige da ficen, ka iya su advertisement ɗin nan, ka iya sanin karantar su ake yi sosai. Kuma ko one amazing thing, akwai platforms da zaka je ka koyi abubuwan nan free.
Sosai, amma mutane ba su sani ba.
Ba su sani ba. Kin gane? Irin su Google Digital Skills free ne, for free zaka je ka samu certificate ɗinka, kai jarabawa. Akwai irin su Facebook Blueprint courses, zaka je kawai duk googling kawai zaka yi. Ga YouTube ma uwa uba. YouTube searching zaka yi, ko me kai searching a YouTube, ko yadda ake ɗaura ɗan kwali kika yi searching a YouTube, sai kin gani.
Ƙwarai da gaske.
Yadda ake sa takalmi, sai ka gani. So automatically YouTube, you earn knowledge for free.
Haka ne.
So irin waɗannan abubuwan, zaka iya zama blogger, ka tara followers da yawa, at the end of the day ka zo ka ringa karɓar talla, kana samun kuɗi. So duk irin waɗannan hanyoyi ne da mutane za su iya gaskiya making money da wayarsu kawai. Kawai dai data za ka sa, sai kuma appropriate knowledge, ilimin yadda za ka yi applying ɗin shi. Shine mu kuma aikinmu mu ƙoƙari mu sa mutum hanya ga yadda za ka yi ɗin. Shine.
To, tabbas mun ƙaru da wannan bayanan naki, kuma ma tambaya na gaba duk yana ciki, domin na sun tambaye ki wasu wato fa'idar wato koyar da sana'a yanar gizo, amma duk kin faɗa a cikin wannan. Saboda haka za mu ji ga wani tambaya na gaba. To, wasu irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'ar da kuma yanzu da kike cikin ta?
To, alhamdulillah, gaskiya akwai ƙalubale. Duk wani abu da zaka fara, dole akwai ƙalubale a cikin shi. Kamar ni, babban ƙalubale na ma a farkon fari ma shine ƙalubalen kana mace.
Kwarai da gaske.
A matsayin mace matashiya kuma a mara aure. So irin wannan ƙalubalen akwai shi. Wani wurin zaka shiga, wani zai maka kallon banza, kuma zai ga ai baka kai ka samu wannan abun da kake so ka samu din ba. Akwai wani da muka haɗu da shi a wani taro haka, na ce mishi, ni wallahi harkar e-commerce ɗin nan tana burge ni, ina so in building e-commerce site ɗina irin dai da zan rinka ɗan sai da kaya haka. Sai ce min yayi, "Kina mace, ta za a ki fara wani irin e-commerce? Sannan kuma ba abin nan kika karanta ba, ki karanta IT ba, ba ki karanta wani coding ko programming ba." He discouraged me from up to down, tun daga ƙasa na har sama. Na gaya miki, Firdausi. Na ce, "To shikenan, ba kuma kin san yanzu haka kwanaki akwai ranar na gaya min DM, ya ce yana son number na, akwai discussion ɗin da zamu."
Kin gani?
I was like, to kin ga inda ka Yawa, to inda ka sa wa ranka cewa wannan discouragement din kai ka na ce a ainihin iya sana'ar haɗa ɗan kunne da sarƙa, ita ma haɗa ɗan kunne da sarƙa sana'a ce, wasu sun girma sun ci gaba da ita, amma dai hankali na ba akan ta yake ba.
Ya ga amfanin ki.
I want to go beyond wannan. So kin gane irin wannan kalubalen, banda kuma wani sa'in kamar farin farawa, akwai abubuwan da kake so, maybe baka da halin siya, kin gane? Wani sa'in kuma ko a family, yan uwa da abokan arziki suna ganin abin da kake yi ma shiririta ne, baka da aiki, kullum sai riƙe waya a social media kana surutu kana waye. Irin wa'annan duk ƙalubale ne da muka samu. Wani ma zai kirawo ka a waya ne, a yan uwanka, ya ce, "Na gan ka fara yin wasu abu a social media, kana mace, kina mace, ki samu ki ce ki fitar da miji ki aure." Kin gane, Fidas? Irin wa'annan abubuwan duk ƙalubale ne, amma a hankali a hankali kai dai a matsayinka na mace, ina ƙoƙarin in ga dai duk wani abu da zan yi, saboda na san representing iyali na nake yi.
Haka ne.
Da yan uwana da addini na da mutunci na, su duk abin da zan ina ƙoƙari in yi shi daidai da al'ada da addini, yadda wani ba zai samu wata dama da zai kira ka, ba za ka ba wani ƙofar da zai kira ka ya gaya maka wani magana banza ba, sai dai kawai son rai, kai kuma ba za ka ɗauke shi a matsayin wani abu ba.
Haka ne. Tun da son rai ne.
Yawwa, to irin wa'annan dai kalubalen an sassaye su, amma a hankali yanzu ana overcoming ɗinsu, ana ƙoƙarin a ga dai an abin nan ba da wahala. Babban ƙalubale gaskiya da wahala.
Gaskiya akwai Wahala, gaskiya.
Ko zaman da za ka yi kullum kullum kai ta kallon waya, kai ta responding to mutane, kowa yana so ka kula shi haka, to dai da wahala gaskiya daidaitawar ka fita aiki ka je ka dawo, ga aikin gida, kana mace za dole ka dan taya mutanen gida ayyuka.
Aiki.
Kullum da wayarka a hannu, wani it's irritating. Wani sa'in ka zo kana magana da wani, za ka so ka danna wayar ka. So duk irin wannan dai abubuwan, sai dai kawai wanda suke tare da kai in suka gane abubuwan da kake ciki suna yi maka haƙuri.
Za su ci maganin zama da kai.
Yawwa, eh, to dai shi ne.
To, a daidai wannan lokacin zamu dan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo zamu dawo daga inda muka tsaya.
Yawwa.
Tana da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da mu yayin da muke cikin shirin namu na zauren matasa tare da wato bakwatan, wato zamu ci babban bakwata mu daga jihar Kano, Maryam Bichi. To, a daidai wannan lokacin zamu dan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo zamu dawo daga inda muka tsaya. A dakace mu. Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar.
Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗin su da kuma bunƙasa ilimin su. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare Zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina. Ta masu kallon mu, barkam da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna na ashirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatar muku shi wannan shirin, Firdaus Musa Danzo, da kuma bako mu ta wato Maryam Bichi. Barka da.
Barkanmu da dawowa.
To yanzu zamu je ga tambayar mu na gaba. Ko kin taɓa fuskantar wani abin da ya sa kika jikin tsani wannan harkar taki, ko kuma kike so ki wato bar harkar gabaki ɗaya?
Eh, ana samu sosai. Kamar akwai lokacin da na sa da na sami abin nan, wata rana akwai course ɗin da na yi launching nake so in yi shi, ban samu kowa ya yi registering ba. Kawai na ji anya ko wannan abin zai iya yiwuwa, zai ci gaba irin. Kawai sai na canja ra'ayi, na ce to bari kawai zan je hutu. Akwai a posting na a page ina, na ce I'm exhausted, I'm tired, na gaji, na tafi hutu. Akwai kuma lokaci again da na yi wani course ɗin, shi ma na zo na yi shi, ban ba wa mutane na yadda suke so. Na shiga wata hidimar ma kwata-kwata na manta, ban ba su yadda suke so ba. Feedback ɗinsu was very harsh on me, suka ta min faɗa. Na ce dan Allah. To a lokacin na ji kamar in daina, but apart from that ni ba abin da ya apart from that ba abin da yake girgiza ni. Kawai ko ma an faɗi, kawai a tashi a ci gaba, a huta.
Za a ci riba wani lokaci.
Za a ci riba wani lokaci.
Tabbas. To me ke ƙarfafa miki wajen jajircewa a sana'ar taki?
Ya, alhamdulillah, akwai ƙwarin gwiwa da nake samu sosai daga ɓangaren iyayena, musamman mahaifiyata kuma mahaifina duka da 'yan uwana ma. Zaka ji 'yan uwana ma in suka samu wani information ko wani connection ko wani waya, za ga an ce ga Maryam kaza ko wasu. Gaskiya ina jin daɗin wannan ƙwarin gwiwa da suke bani. Abu na biyu, influence ɗin da kake creating, gaskiya yadda kake inspiring mutane. Wani zai kira ka a waya, wani zai maka message, wani zai gaya wa wani ya ce lallai lallai yana amfana da wasu abubuwa da kake yi. Wannan ba ƙaramin faranta mu yake ba, yake ƙara mun kuma ƙwarin gwiwa.
faranta
Wata rana zan ji kamar da kika ce, wata rana zaka ji kana so ka daina, ka fasa, amma in ka tuno tafiyar da kai baya, mutanen da suka dogara da kai, sai ka ji kai ba za ka iya daina ba. Wannan yana ƙara mun ƙwarin gwiwa. Sai abu na ƙarshe, yanayin yadda nake ɗaukar nauyin kaina in terms of duk abin da na gani, in dai zuciyata tana son, ina da hali, zan iya siya, ban dogara da wani ya siya min ba. Wannan ma yana ƙara min ƙarfin gwiwa in ji eh lallai ga abu ina gani, ba kamar wasu lokuta da ba zan iya siya ba sai dai in jira amin, amma yanzu zan yi wa kaina har in yi wa wani ma.
ƙarfin
To wannan alhamdulillah.
To masha Allahu. To ya kike ganin wannan sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
A gaskiya ina ba kaina kamar nan da shekara 10.
Har kin bawa kanki ma shekara, kin bawa kanki shekaru ne?
Misali kamar nan da wasu shekaru 10 ina ganin kaina ina da wata katafariyar ma'aikata da take kawai aikinta ba da wannan services na digital marketing. Akwai kawai ki bashi a haka, ma'aikatan nan kuma za ta ɗauki ma'aikata, za ta employing matasa da yawa daga ɓangaren mu na arewa da kuma ma baki ɗaya ma ko ina ma dai mu dai za mu yi ƙoƙari mu employing mutane. A nan dai nake hango kaina, sai kuma gani ko ina da ɗan gidana da iyali na.
Masha Allah.
Masha Allah, ɗan gidanka da yaranka.
Kwarai da gaske. To muna miki fatan alkhairi, muna miki fatan alkhairi, Allah ya sa ki fa haka kuma ya kasance abin da kike fatan wa kanki Allah ya baki.
So shine dai gaskiya. Amin summa amin.
Gaskiya abin farin ciki ne a ce a matsayin ki na mace kin jajirce a wannan sana'ar naki, duk da cewa ba ko yaushe kake samu abin da kake so ba, amma kin kasance mace mai jajircewa akan abin da take so, kuma har kin kai inda ke, kuma na fatan cewa ki wuce inda kike, kuma ya kasance a ko da yaushe ma amma wasu ƙasashen idan aka ce Maryam Bichi da ce a musan Maryam, ko da ke ce mu basha inda yake, kuma ma kin kiyasta wa kanki shekarun da kafin lokacin kin ci gaba, ko kuma a lokacin ma kin wuce yadda ake tsammani.
Amin, amin.
Muna miki fatan alkhairi.
Masha Allah, na gode.
To a ƙarshe dai, wani shawara zaki ba wa matasan mu, musamman ma matasa masu zaman banza, game da wato sana'a?
To, yan uwana matasa, ni dai kira na ɗaya ga shine duk abin da za a yi A yi haƙuri da rayuwa. Duk abin da ka samu, duk ƙanƙantar shi, ka utilizing ɗin shi. In iPhone ce da ke ƙarama, ki amfana. In Tecno ce, in Vivo, karkare na kaɗan mai albarka. Kuma in ma ka fara duk wani abu da kake ganin za ka fara, kar ka sa wa ranka buri, kar ka sa wa ranka dogon burin wai kai a lallai na fara sai na je na fi kawai a dare ɗaya nake so in ga na zama Dangote. Ba haka ake yi ba. Sannan kuma a tashi tsaye matasa, a nemi na kai, saboda babu ayyukan yi. Ku tashi tsaye ku nemi na kanku. In kuka yi haka za a samu zaman lafiya. Na gode.
Tabbas maganan ki dutse, in ji Hausawa. Da fatan dai matasan mu kun ƙara da wannan shawarar da ƙwararriyar wato matashiya a fannin wato sana'o'i ta bayyana mana. Da fatan dai kuma za ku yi amfani da wato shawarar ta sosai. To mun gode, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zuwa wannan shirin namu za ki zo.
Na gode, insha Allah. Me zai hana? Inda za ku biya mun kuɗin jirgi ku ɗauko ni daga ƙauyen Bichi.
Kar ki damu. Ƙwarai da gaske. To mun gode sosai sosai. Thomas kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa, inda muka tattauna tare da wato matashiya ƙwararriya a fannin wato sana'o'i na yanar gizo, inda ta ƙware a fannin koyar da matasa da ma mata da ma jama'a masu dubbin yawa sana'o'i a shafukan yanar gizo, wato Maryam Bichi. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙon mu ta wato Maryam da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, nake cewa masoyin masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba. Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma.
Shirin kiwon lafiyan 'ya mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu 10 shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango za mu dinga haska.